Gari ya waye a Najeriya da Nijar, kamar da Chadi. Sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na safiyar wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa an buƙaci sama da mutane miliyan 5 su ƙauracewa wasu sassan jihar Florida ta Amurka gabanin isowar mahaukaciyar guguwar Milton da ke gudun ƙiftawa da bismillah. Hukumar tsaro ta FBI a Amurkan ta ce ta kama wani ɗan ƙasar Afghanistan da ake zargi da yunƙurin kai hari a ranar zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya, watanni 2 bayan kisan wulaƙancin da 'yan bindiga suka yi wa sarkin Gobir na Gatawan jihar Sokoto, a yanzu ma sun sake kashe uban ƙasar Kanya da ke jihar Kebbi.
Lokacin barin wutan ne suna halbe-halben, to na sai duka sai kowa ya wace. To da suka gan shi kuma suka ga no way out, shine sai suka kashe shi.
Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce ambaliyar ruwa ta yi sanadin mutuwar mutum 339 a sassan ƙasar a daidai lokacin da a makwabciyarta wato Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar ke cewa lokacin ɗaukar mataki kan wannan matsala ya yi.
Mun san cewa an yi ambaliyan ruwan nan a jihohi da yawa, musamman arewacin Najeriya. Dama an shiga yanayin wahala, wahala ta yawa a ƙasar nan, akwai rashin ayyuki, akwai kuma ga inda Allah ya sa wata bala'i ta same mu.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. An buƙaci sama da mutane miliyan 5 su ƙaurace wasu sassan jihar Florida da ke Amurka gabanin isowar mahaukaciyar guguwar nan ta Milton da ke gudun ƙiftawa da bismillah. Bayanai na nuna cewa ƙarfi da girmanta na ƙaruwa yayin da take ratsa mashigin tekun Mexico zuwa birnin Tampa. Wani wakilin BBC a Tampan ya ce tituna sun yi tsit, abin da ke nufin mutane na amsa kiran da mahukunta ke musu na su tattara su fice.
Another sign of how seriously this is being taken was that President Biden.
Ya ce ƙarin wata alama da ke nuna yadda aka ɗauki lamarin da muhimmanci ita ce yadda shugaba Biden ya soke dukkan tafiye-tafiye zuwa ƙasashen ƙetare ya kuma dukufa kan wannan al'amari. Yanzu haka dai ana ta faman samun cunkoson ababen hawa a kan tituna yayin da mutane ke ƙoƙarin tsira. Gidajen mai da dama sun rufe sabida ƙarewar man. Hukumar tsaro ta FBI a Amurkan ta ce ta kama wani ɗan ƙasar Afghanistan da ake zargi da yunƙurin kai hari a ranar zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a watan gobe. An tsare Nasir Ahmad Tauhidi wanda ke zaune a Oklahoma a ranar Litinin bayan da ya yi yunƙurin sayan bindigogi daga wasu jami'an farin kaya na FBI ɗin waɗanda suka yi ɓadda bani. Ya shaida ma masu bincike cewa shi da wani abokinsa sun ƙudiri aniyar yin shahada a ranar zaɓen shugaban ƙasar bayan sun buɗe wa masu zaɓe wuta a rumfunan kaɗa ƙuri'a. Bayanai sun nuna cewa a 'yan makonnin nan ya saya wa matarsa da 'ya'yansa tikitin jirgi domin ficewa zuwa Afghanistan. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gargaɗi 'yan Lebanon da cewa ƙasarsu na iya komawa kamar zirin Gaza, matuƙar ba su tashi tsaye sun kawo ƙarshen ƙungiyar Hezbollah ba. A cikin wani jawabi ta bidiyo da Turanci, Benjamin Netanyahu ya ce idan har ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran ta ci gaba da yaƙar Isra'ila, to kuwa Lebanon za ta faɗa wani rikici na dogon lokaci. Tun da farko mataimakin shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qasim ya fito ya ƙaryata cewa an karya lagonsu.
إمكاناتنا بخير.
Our capabilities are fine.
Ya ce ƙarfinmu na nan yadda yake, abin da makiya ke cewa wai sun rage ƙarfinmu mafarki ne kawai. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce daftarin dokokin da ke gaban Majalisar Dokokin Isra'ila na iya haifar da mummunan yanayin jin ƙai a zirin Gaza da kuma gaɓar yammacin kogin Jordan ta hanyar kawo naƙasu ga ayyukan hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Falasɗinu wato UNRWA. Ya shaidawa manema labarai cewa ba abu ne mai yiwuwa a kawo ƙarshen aikin hukumar ba. Mr. Guterres ya rubuta wa wato ya ce ya rubuta wa gwamnatin Isra'ila da ta hana shi shiga ƙasar wasiƙa domin bayyana matuƙar damuwarsa. A watan da ya gabata ne shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya koka da yunkurin da Isra'ila ke yi na ganin an rufe hukumar. Isra'ila dai na zargin wasu jami'an UNRWA da dama na yin aiki da ƙungiyar Hamas.
Kotun Kolin Brazil ta ɗage haramcin da aka yi wa dandalin sada zumunta na X, wato Twitter, bayan ya amince da rufe wasu gwamman shafuka da ake zargi da yaɗa labaran ƙarya. Kazalika kamfanin ya sasanta da hukumomi inda zai biya tarar miliyoyin daloli saboda rashin bin umarnin kotu a baya. An sanya dokar ne a ƙarshen watan Agusta bayan da Elon Musk ya ƙi dakatar da waɗannan shafuka. Yawancin waɗanda lamarin ya shafa magoya bayan tsohon shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau Jair Bolsonaro ne, waɗanda ake bincikensu yanzu haka. Wato Mr. Musk ya zargi alƙalin kotun ƙolin da ya yanke hukunci Alexandre de Moraes da yin amfani da ƙarfin ikonsa da kuma keta 'yancin faɗin albarkacin baki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma bari mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, an buƙaci sama da mutane miliyan 5 da su gaggauta ficewa daga wasu sassan jihar Florida ta Amurka gabanin isowar mahaukaciyar guguwar nan ta Milton da ke gudun ƙiftawa da bismillah. Bayanai na nuna cewa ƙarfi da girmanta na ƙaruwa yayin da take ratsa mashigin tekun Mexico zuwa birnin Tampa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A halin da ake ciki dai, ana fama da cunkoson ababen hawa a kan tituna yayin da gidajen man fetur da dama suka rufe sakamakon karewa da ya yi. Ɗaya daga cikin wakilan BBC a Tampa ya ce tituna masu yawa duk sun yi tsit, da ke nuni da cewar jama'a na yin taka tsantsan wajen kiyaye gargaɗin da aka yi musu na ficewa tun kafin guguwar ta afku a ranar Laraba. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ne dai ya bayar da gargaɗin, yana mai bayyana ta da guguwar da ba a taɓa ganin ta afka Florida ba a cikin ƙarni. Wanda fargabar samun wannan guguwa ne ya sa Joe Biden ya soke tafiyar da ya shirya zuwa Jamus da Angola don sanya idanu kan matakan da ake ɗauka kan lamarin a ƙasar. Sai dai har yanzu jihar Florida na farfadowa daga guguwar ta Hurricane Helene, wacce ta faɗa jihar makonni 2 da suka gabata. Da yake magana da BBC, John Morales ya ce guguwar na da matuƙar haɗari saboda tsananin ƙarfi da take da shi, wanda ya ce kawo yanzu guguwar har ta kai mataki na biyar a ƙarfi, wanda kuma koda ta riƙe ƙarfin nata za ta koma mataki na huɗu ne ko na uku kamar yadda ta sauka a jihar Florida a cikin daren Laraba, wanda a wannan lokaci ake sa ran za a samu guguwar. Haka kuma Morales ya ce ƙarfin guguwar Hurricane Milton da irin ƙarfin da za ta taho da shi shine babban abin damuwa. Masu bincike dai sun yi kiyasin cewa za a samu kadawar iska mai ƙarfi da gudun sa'ar kilomita 20 a duk sa'a, wanda hakan ke nuni da tsananin ƙarfin da take da shi.
Rahoton da Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, masarautar Zuru na ci gaba da alhini bayan mummunan kisan gillar da 'yan fashin daji suka yi wa uban ƙasar Kanya Alhaji Isa Daya a lokacin wani yunƙuri na kuɓutar da shi. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi ta tabbatar da ceto mutum takwas a jiya Talata bayan an sace su tare da basaraken na ƙaramar hukumar Danko Wasagu. Da maraicen jiya ne dai aka yi jana'izar hakimin na ƙasar Zuru. Kuma ta wayar tarho Muktar Adamu Bawa ya tuntuɓi babban ɗansa Bilal Isa Daya don jin ƙarin bayani.
Ko da muka je, jami'an tsaro dai sun tarar da Allah ya ɗauki rayuwarsa, kuma sun yi ƙoƙari iya matuƙa ta yadda za su yi su ga sun kuɓutar da shi.
Akwai sanarwa da gwamnati ta fitar tana cewa kamar an kuɓutar da abokan tafiyar tasa.
Haka ne, an kuɓutar da wasu daga cikinsu, kusan shi kaɗai ne dai Allah bai sa ya dawo da rai ba. Dukansu an kuɓutar da su.
Takamaimai abin ya faru ne wajen kamar faɗa da su waɗanda suka yi garkuwan da shi, ko kuma ya abin yake takamaimai?
Eh, to gaskiya abin ya faru ne saboda dajin kusan ko'ina sojoji sun kewaye shi. Dajin ya shafi iya ƙasar Kanya da ƙasar ƙaramar hukumar Sakaba. To lokacin ɓarin wutan ne, kasan abun ceton rai ne. To suna halbe-halben, to nan sai duka sai kowa ya watse. To kuma kasan ƙoƙarin su target ɗinsu dai kowane lokaci su ga sun samu wani mai daraja ko mai girma a ƙasa. To da suka gan shi kuma suka ga no way out, shine sai suka kashe shi.
An yi ƙoƙarin kuɓutarwan ne ba a yi magana da su ba, ƙila a ga yadda za a sasanta haka.
Eh, babu batun sasanci ciki saboda ba su nemi yin magana ko na a ba su kuɗi ko na a ba su wani abu ba. Babu abin da suka yi demanding ko suka nema na cewa a ba su. Iyaka dai da aka yi ita an sanar da ita gwamnatin tarayya, an sanar da gwamnatin jiha da kuma ƙaramar hukumar mu, kuma sun iya nasu ƙoƙari. Duka kowansu ya yi ƙoƙarin ya ga yaya za a yi a kuɓutar da su. Wannan abun mun ɗauke shi zuwa ne ko lokaci ne saboda ba ne karon farko suke zuwa gidan ba, Allah bai ba su sa'a ba. Sai wannan shine zuwa na biyar. To kaga da yake wannan ya zo da ƙarin kwana, sai muka dube shi wani abu ne na lokaci in yayi baya da za a yi.
Amma tun yaushe kuka samu labarin cewar ga abin da ya faru?
San ni ma daji ne kwana da ita rundunar soja. Ban mu tabbatar da aukuwan abun ba gaskiya sai a lokacin da aka yi ciwon sauran mutane. Ta nan ne aka gano ko shi kaɗai rage, daga baya kuma sai ga shi an duba an ce mashi rai ya yi halin shi.
Yaya wannan mutuwa ta taɓa ku haka?
Eh, to ba iyali kaɗai da dangi da mu ba, kusan ya taɓa Najeriya baki ɗaya. Duk inda za ka ga a ce yau basarake ya an yi mai irin wannan, kaga dole rayuwa ta ɓaci ta jama'a. To duk da mun san lokaci ne in don taɓawa ya taɓa jama'a baki ɗaya a Najeriya har ma da wasu ƙasashen waje.
To yanzu ka ce an yi jana'iza har an binne shi.
An bizne shi ne a cikin gida inda ya bar wasiya ya ce ko da Allah ya ɗauki rayuwarsa ga inda za a bizne shi.
Bilal Isa Daya kenan, ɗan marigayi uban ƙasar Kanya da 'yan bindiga suka halaka a jihar Kebbi. To har yanzu dai muna Najeriya, amma wannan karan kan batun da ya shafi harkar noma. Har yanzu dai ana ci gaba da martani da kuma bayyana mabambantan ra'ayoyi game da takin zamanin da shugaban ƙasar ya baiwa 'yan majalisar tarayya su raba a mazaɓunsu. Wannan dai na zuwa ne yayin da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, ya jaddada cewa lallai shugaban ƙasa ya baiwa kowane ɗan majalisa takin a wani mataki na tallafawa harkokin noma. Daga Kano ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Rahotanni na cewa tsarin da gwamnatin Najeriya ta yi a kwanakin baya shine na baiwa kowane ɗan majalisar dattijai buhun takin zamani 1,200, su kuma 'yan majalisar wakilai buhu 600. A farkon makon nan ne Sanata Opeyemi Bamidele, shugaban masu rinjaye na majalisar dattijai, ya bayyana cewa shugaban ƙasa ya ɗauki matakin ne don haɓaka harkokin noma. Sanata Kawu Sumaila ɗan majalisar dattawa ne a Najeriya.
Gaskiya ne kam an ba mu taki buhu 1,200 kwanaki wanda muka haɗa mutanenmu muka ba su. Saboda haka ba wai magana ce ta ƙarya ba, gaskiya ne an bayar kuma mun ba wa mutane.
Amma me yasa sai yanzu ake jin wannan labari na cewa an ba wa sanatoci wannan taki?
A to ban sani ba dai, amma ni sanda aka bani na gaya wa mutane gashi nan shugaban ƙasa ne ya ba mu, muka ba wa kuma mutanen. A cikin mutane aka yi, ga hotuna nan, ga komai da komai nan a zahiri wanda za mu iya gabatawa.
Bayanai na cewa 'yan majalisar dattawa da na wakilai sun raba wannan taki a mazaɓunsu ga manoma da kuma sauran al'umma. Lawan Musa na cikin waɗanda suka shaida rabon takin a wasu sassan jihar Kano.
An kawo taki a nan Kano ta Arewa, kuma takin nan wayanda suka amfana an yi tsari ne tun da kan hakimai, dagatai, limamai, masu unguwanni, sannan kuma manoma. Domin takin nan a bana yadda ya fito, aƙalla ƙwaya ɗaya buhunsa yana kaiwa ₦42,000, amma aka zo aka ce gashi nan kyauta ta hannun mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.
To sai dai wasu na cewa ba su gani a ƙasa ba, inda suka yi kiran da shugaban ƙasa ya sauya yadda yake rabon tallafin takin nan gaba. Ibrahim Mai Shinku na cikin masu irin wannan ƙorafi.
Mai girma shugaban ƙasa, idan ka ɗau taki ka ba wa sanata guda 1,200, ka ba wa rep guda 600, dukkaninsu babu wanda zaka ce ni a constituency ɗina ko guda ɗaya ban ga an rabawa. Kuma ina jin wannan larurar ta shafi duk constituency ɗin da yake faɗin tarayyar Najeriya. Maimakon shugaban ƙasa ya dinga irin wannan abun, gwara ya sauƙaƙa mana hanyar da za mu siyi takin da kuɗinmu a cikin aminci da cikin sauƙi.
Amma ana ganin kamar su sanatoci da 'yan majalisar nan wakilan al'umma ne, kaya zai je har ƙasa.
A baki ne wakilan al'umma, ba wani abin da suke iya yi wa mutane. Ana cewa an siyo mana taki ko an siyo mana shinkafa ba kuma ba ta zuwa hannunmu. Sannan in mun tafi kasuwa za mu siya, an samu a cikin gararin da sai mun ɗora hannu a ka za mu siya. Wannan ba daidai ba ne.
Masharhanta da dama na cewa irin yanayin tsadar rayuwa da matsin tattalin arziki da 'yan Najeriya ke kokawa na alamta buƙatar mahukunta su yi abin da ya fi rabon tallafin taki a dukkan ɓangarorin rayuwar 'yan ƙasar, duk kuwa da ƙoƙarin kyautata lamura da gwamnatoci ke cewa suna yi.
Zaharuddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a jihar Kano yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kusan kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Ni ne Imam Saleh da ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa hukumar tsaro ta FBI a Amurka ta ce ta kama wani ɗan ƙasar Afghanistan da ake zargi da yunƙurin kai hari a ranar zaɓen shugaban ƙasar. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hukumomi a ƙasar suka ce ambaliyar ruwa ta yi sanadin rasa rayukan aƙalla mutum 339 a sassan ƙasar daban-daban. Sabbin alkalman da hukumomin ƙasar suka fitar sun ce ambaliyar ta kuma haddasa asarar ɗimbin dukiya, ciki har da gidaje da dabbobi da kuma amfanin gona na biliyoyin kuɗi. Ga Abdu Halilu da ƙarin bayani.